Dija Mai Yarbata, menene abin da muke ciki? Me a batar taki?
Duniya makwanta rikici, kamar yadda wasu suke mata take. Kuma kullum cikin hidima ake, sai dai ga wanda tasa ta ƙare.
Kwarai da gaske.
Haka kuma duniya take kullum cikin labari, domin masu rayuwa a cikinta su ne suke gudanar da labarin da mu muke zuwa nan gurin wannan dandali muke badalinsu mu tattauna mu kuma yi fashin baki.
muna baje kolin Kwarai da gaske. Haka ne.
Shekarar 2025 shekara ce wadda wasu suke tamanin cewar za ta zama ta sharar fage, musamman ma ga wanda sharafin siyasa ke gabansu, kuma sha'anin mulki ake tsammanin cewar ya shiga cikin wani gwadabe da zai yi rassa ya kuma tsaya tsayuwa irin ta kafafun tebur. Kasan in ka ga tebur mai kafa uku, kana dan masa dan gani gani haka haka, watakila ko wani abu ka iya kawowa ita tsire, amma in ka ga mai kafa huɗu, ka ga mai kafa huɗu, to kana da kamar dahir a kansa.
Ya zauna da kafarsa. Eh, ƙwarai da gaske. Indai ba tsautsayin gaske ba.
Eh, ko ganganci ba.
Kwarai da ƙwarai.
Ko tsotsi ko ganganci.
Eh, ƙwarai, ko ganganci.
Eh, ba abin da zai tuntsar da shi.
A ƙwarai da ai ya zauna da gindin shi.
A irin wannan lokaci, kamar ga sha'anin mulki, irin tsarinmu na demokradiyya da ake ganin shekara 4, duk inda aka ɗauko shekara 2,
To an ci rabin tafiya.
An ci rabin tafiya.
Kwarai da gaske.
Kuma duk abin da ba a ci galabarsa a tsakanin shekarar farko shekara ta biyu ba, To wai zai yi wahala.
To yana da wahala. Eh, ƙwarai da gaske.
Amma baka san su dabarin masu mulki ba, ko baka iya cewa ba, watakila za a iya gyarawa.
To.
Shekara 2025 tana nema ta zama 'yar wuri
ga su
ga su waɗanda suke kan sharafin mulki, saboda wasu suna ganin cewar ana nema a tsiri silar fafa gorar.
Fafa gora ba ranar tafiyar ba.
Fafa gora ba ranar tafiya ba, to amma ta fi daɗi aka ce wai.
Tunda ba a fafeta a ranar tafiya din.
Alamu na nuni da cewar al'amarin siyasar Najeriya ya fara ɗaukan ɗumi tun da wurwuri. To amma abin da yake kamar neman i sa hankalin mutane ya rabu shine cewar yanzu siyasar ya kamata a mai da hankali a kanta ko hidimtawa al'umma a wannan shekarar da muke ciki. Siyasa ya kamata a mai da hankali a kanta ko kuma hidimtawa al'umma. Polity din ya fara zama too heated. Ko ya fara ɗumi da yawa.
Ya ɗauki ƙwarai da gaske. Kwarai.
Sosai, in ka dubi yadda me ake cewa yanayin siyasar ƙasar ike tafiya, ana ta musayar kalamai, ana ta tattaunawa, an fara, ya ake cewa,
Kwarai da gaske. Kai ruwa rana.
Kai toshi, zaryan na gani ina so tsakanin su abokanan takarar ta siyasa. Tambaya ta anan shine, abin da ya kamata a mai da hankali a kansa kenan yanzu a wannan shekarar, yin shiri da tanadi ya fi ɗaukar hankali, ko kuma mai da hankali da sauke gajiya wajen hidimtawa al'ummar ƙasa?
Naji. To gaskiya magana ta biyu da kika ita ce abin da ya kamata yi, saboda ita demokradiyya a duk inda ake gwamnati, mukan kalli ƙasashen duniya, wasu ma ba su kai mu ba. Kwanan na aka yi zaɓe a Ghana, zaɓen da ya dawo da gwamnatin John Muhammad Dramani, wanda da ya sauka 'yan ƙasa suka sauke shi ta amfani da ƙura. Bayan shi Nana Akufo Addo ya dawo kan karagar mulki, sai mutanen Ghana suka ce, "Kai, bari mu koma drawing board, akwai sabon lale. Mu ba mu gamsu da salon mulkin shi Nana Akufo Addo ba. Ghana ta faɗa cikin wani ne." Aka dawo aka yi zaɓe. Babban abin da ya ba duniya sha'awa, Da mukan kallo America, mu kallo Ingila, mu kallo Jamus, mu kallo ƙasashe na yamma, mu kafa hujja, saboda su ai idan ma ka ce zaka kafa hujja da su, karansu ya daɗe da kaiwa karan tsaiko ta fuskar demokradiyyar, saboda irin tafiyar da suke mai nisan gaske.
Shekara 200.
Shekara 200.
Ai ba wasa.
Ba wasa ba, kwana 200 ba ne ba. To amma sai gashi an yi tsawariya a cikin idanu, Ghana ta zama zakaran gwajin dafi a demokradiyyar Afirka. Abin da ya ba duniya sha'awa, har aka yi daga lokacin da aka yi kamfe, 'yan takara suka baje kolin manufofinsu da alkawarin da za su ɗauka da yadda za su dawo da Ghana ta hau kan turba, musamman irin yadda ta samu kanta a hannun Nana Akufo Addo, taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasa, alaƙa da asusun duniya, alaƙa da hukumar ba da lamuni na duniya, da irin yadda economy ɗin Ghana, tattalin arzikin ƙasar Ghana ya yi ƙasa-ƙasa ƙasa ƙwarai da gaske. Amma da suka yi wani sabata juyata, sai aka samu wani sauyi a demokradiyya, suka ba da mamaki, suka dawo da wancan shugaban da aka kasa, wanda ba a bashi wannan damar ba ya ci gaba saboda irin halin da Ghana ta samu kanta a lokacin shi. Sai gashi an yi juyin yar masau, John Mahama Dramani ya zamanto zaɓaɓɓe a Ghana. Kuma abin da ya ba da sha'awa a Ghana ɗin nan, ko kiyashi ba a kashe ba. Mu kuma nan lokuta da yawa idan aka zo zaɓe, akwai tsoro a lokuta uku da yake shiga zuciyar al'umma, musamman masu son zaman lafiya, wanda ake kira peace loving citizens. Kuma abu guda uku nan shine, duk lokacin da muka tafi zaɓe, aka kaɗa kugen zaɓe, lokuta guda uku sukan tsoratar da mutane: kafin zaɓe, lokacin zaɓe, bayan zaɓe, saboda irin abubuwa na ta'ajibi da suke da alaƙa da zubar da jini, saboda kwalamar masu neman mulki da san su mallake dukiyar ƙasa don biyan buƙatarsu, saboda gudun ya da kanan wani na azurta kai da kai. Demokradiyyar mu ta yi ƙasa ƙwarai da gaske, saboda idan muka duba yau an waye gari idan baka da farcen susa, magana ka nemi kujerar mulki ma bata taso ba. Duk yanda ka kai da quality, ana ga kana da nagarta, sanda duk ka zo ka ce bari in yi takara ko ta kansila ce, abokinka da yake makocinka shi zai tambaye ka ce, yanzu dai kana da kuɗi? Wannan syndrome ɗin kwalama ce wadda ta shige mu, kuma ita ce ta lalata mana foundation, wannan harsashin na demokradiyya da gwamnatin da ake tunani ita ce gwamnatin da za ta yi wa al'umma aiki. To amma aka waye gari Ghana sai ta bada misali a cikin ƙasashe na Afirka, aka yi zaɓe salin alin, aka yi peaceful election, aka yi zaɓe cikin kwanciyar hankali. To amma gashi yanzu Ghana daga hawan shi John Mahama Dramani, alƙalma da suka fito daga Ghana, kamar yadda na gani a jaridar Ghanaian Times, wata jarida mai tasiri a ƙasar Ghana, akwai irin sharhin nan da ake kira editorial comment, wanda mu a jarida muke kallon shi a matsayin ra'ayin jarida. Suka yi fashin bakin cewa ko yanzu 'yan Ghana sun fara ganin fa'idar hasken zaɓen John Mahama Dramani a matsayin sabon shugaban Ghana. Sai kuma ta rufa da alkawarin cewa hujjar da muka riƙe shine alkawarin da shi Dramani ya ɗauko, ya fara bin su dalla-dalla, abinda jarida ta kira on a case by case basis, wato daki-daki. To idan aka duba za a ga cewa irin waɗannan alkawuran su ake so 'yan siyasa su. Kuma idan muka tsaya muka dubi irin mu siyasa irin tamu, abubuwan da suke ci mana tuwo a ƙwarya, idan mutum ya samu dama ya ɗare kan karagar mulki, tanadinsa shine bari ya yi tunanin ya za a yi gina wani tubali na tsarin bangon da zai dafa, yana da masaniya cewa wa'adinsa mai karewa ne, kamar yadda tsarin mulki ya fasalta shekaru 4 a kan karagar mulki. Tunda shekaru 4 nan an musu wa'adi, za su zo ana raye, to menene next line of action? Menene abin da za mu kalla? Menene abin da za mu aiwatar? Daga nan sai a shiga dama shekarar farko, shekara ta biyu, da an shiga shekara ta uku, daga lokacin su kansu masu jefa ƙuri'a sun yarda cewa in aka kai wannan kadamin, magana cika alƙawuran da ya shafi al'umma an fara mantawa da su. Kowa ƙoƙarin da yake, ya za a yi in koma? Kowa ƙoƙarin da yake, ya za a yi riƙe kujerata? In sanata ne kai, ya za a yi in koma sanati? In ɗan majalisar wakilai ne kai, ya za a yi in koma majalisar wakilai? Idan gwamna ne kai, ya za a yi in koma gwamna? Idan shugaban ƙasa ne kai, ya za a yi in koma shugaban ƙasa? In ɗan majalisar jiha ne, ya za a yi in koma kujerata?
Kuma kamar yadda ideal democracy yake, wato tsarin demokradiyya wanda asalin tsarin yi wa al'umma aiki, ba wannan bane ya kamata su kalla a matsayin point of focus, wato wani abu da za su kalle shi a matsayin alƙibla.
In sun kalli wannan ɗin a matsayin alƙibla, buri da fata, ai ba aibu ba ne. To amma ya zamto cewar misali ba da fifiko akan buƙatar siyasar su
fiye da
fiye da buƙatar raya ƙasa da yi wa al'umma 'yan dangwale, wanda za a zo bayan shekara 4 sake neman dama daga gurinsu su ba da dama a kuma mulkarsu. To kaga sai ya ga zamto cewar kamar equation ɗin, lissafin an yi shi bai-bai.
Bai zama balanced ba, ƙwarai da gaske bai bai ne. Kuma babban abin da yake bani mamaki, kamar yadda kike nuni akan maganar da kika yanzu, cewa in sun yi hakan matuƙar za a karkata wajen yi wa al'umma hidima. Saboda ni kullum abin da dama ke tayar min da hankali game da demokradiyyar mu, kullum nakan ce ni idan na kwatanta da irin gudun ya da kanan wani da aka yi tsakanin ƙasashe ire-iren mu masu tasowa, nakan kalli ci bayan demokradiyyar mu. Kullum in na kalli maganar da zaki ji 'yan siyasa masu kamfen a filin daga, gobe in sun zo za su ce maka za su baka ruwa, za su baka wuta, za su baka hanya, za su baka ilimi, za su samar da
Tatsuniyar gizo da ba ta fice
ƙoƙi. Da gaske wannan zingas ne, wasu abubuwa ne wanda suka gina akan yin abun wukar gindi na kirari na wajen magori. Dan ni karewa nake ina kallon wasu da yawa a matsayin tamkar mai tallan magani, ya ɗau lasifika ya ce maganin nan yana maganin ciwuka guda 11. Kai da ake gaya in kana da basira, a ɗauki garin magani a ce maka shi yake maganin koda, shi yake maganin hanta, shi yake maganin ciwon huhu, shi yake maganin alsa, shi yake maganin shuga, shi yake ma kai ni to a shi mai faɗa ɗin man yayi tunani wani irin mutane kai da ake gaya ka kalla. To ai kullum abin da yake faruwa kenan. Kuma inda nake ganin muna ci baya a demokradiyya, ban taɓa ganin wata shekara ta duniya ta ƙare an tafi filin daga wani ɗan siyasa bai wukar gindi da waɗannan dalilan ba. Wai shin mu ba ma iya wuce wannan wurin a ce ya zame mana tarihi? Ƙasashe da yawa na duniya waɗanda maganar ruwa, maganar wane ne, dubi Asian Tigers ɗin na yankin South East Asia, dubi irin ci gaban da irin su Hong Kong, irin su Taiwan, irin su Thailand, irin su Singapore, irin su Indonesia da sauransu, wanda tare muka yi tashin tatata a matsayin ƙasashe masu tasowa wanda ake kira developing world. Amma su yanzu a nomenclature ne ma, a suna ne ake kiransu developing world, amma a zahirin gaskiya developed ne, sai riga sun ci gaba. Ki je ki kalli tattalin arzikin ƙasar su. Ko kwanaki a koli bincike da wani marubuci dan yankin Asia, Samir Puri, wani rubutu wanda ya waiwaye a dan tafiya akan irin abubuwan da waɗannan ƙasashe suke samarwa. Ya kalli GDP ɗin ƙasa, gross domestic product na abin da yake shigowa, ya kalli per capita income na ɗan ƙasa a kuɗin da yake samu in an kwatanta da dala Amurka, da kuma abin da industries, masana'antu na ƙasashen suke samarwa. Ya ce kiransa ake ƙasashe masu tasowa, amma a zahiri, in ji Puri, ya ce a matsayin ƙasashen da suka ci gaba ne. Wala Allah sai ya ce bai yi mamaki ba, saboda manyan ƙasashe na duniya da suka kai matsayi irin na ci gaba sun fi kowa gudun kishiya a gudun ya da kanan wani tafiyar neman ikon faɗaɗa iyakokinsu da tasirinsu ta fuskar tattalin arzikin ƙasa a duniya da muke ciki a yanzu. To idan muka duba sai mu ga cewa to wai mu da muke ganin irin wannan abubuwan, shi dan Najeriya idan ma zai gane ya gane. Mutum ya zo ya tun da aka fara jamhuriya ta huɗu shekara ta 1998 ko da tara zuwa yanzu, kullum tatsuniyar gizo bata taɓa wuce ta koke ba. Kullum mu ne wanda duk ya zo, idan ya zo da abin da ake kira gravitas, wato ya zo da kwanci na gansar da al'umma cewa ya zo ya aiki, zai ce tun da wane ya gaza baka ruwa, ni zan baka ruwa. Tun da wane ya gaza baka wuta, ni zan baka wuta. Wane ya gaza baka hanyoyi, ni zan baku hanyoyi. Shi ma abin nan ne na dabarar yaƙi. Idan ya zama abin da irin wancan ɗin ya zama 'yar gidan jiya ne, duk wandan da suke ɗaura duk iri ɗaya ne. Shi ma idan ya zo, idan dama ai dalilan da ake kafa hujja da su ba dalilan da ake tabbatar da abin da ake faɗa ba ne ba. Ya kamata ba kada a kalli kowa a matsayin bai san abin da yake ba. Wanda ya karanci terrain din na siyasar da irin abin da yake tafiya, menene ba kowa cikin tafiyar nan. Haka shi ma idan ya samu dama, da zarar an kuma koma an yi zaɓe, Shi ma idan ya faɗi zaɓe, wanda ya gaje shi, shi ma idan ya zo zai ce na bar ku cikin wanda ya wakilce ku, ko wanda ya zama gwamnan ku, ko wanda ya zama sanatan ku, ko wanda ya zama ɗan majalisar wakilan ku. Mun yi dubi, ya bar ku cikin takaicin rashin cika alƙawuran da rantsuwa yi da abin da ka yi imani da shi. Kullum abin da yake tayar mun da hankali, idan aka zo za a rantsar da masu karɓar gwamnati, idan musulmi ne, da kadimi ake maka rantsuwa, Alkur'ani mai girma a rataya maka shi a wuya, ka ce ni ne na yi alkawari da abin da na yi imani da shi, ba zan ci amana al'umma ba, ba zan nuna fifiko ba, ba zan nuna san kai ba, ba zan ci amana al'umma ba. A rantsar da kai, ka rantse da Alkur'ani mai girma. Wani da ya bar filin da aka rantsar da shi, ɗauka yake novel ne na James Hadley Chase ya riƙe. Subhanallah. Saboda ba abun wasa ba ne ba wannan oath of office ɗin da ake faɗa. Ai da yawa ita ce take waiwayen su idan suka bar mulki: ga gidaje, ga kuɗi a banki, ga estate estate, ga abubuwan da ka tara, da Qur'ani ya waiwaye ka sai ka taɓa ganin wancan a tashi ne, sanatawa ne, yanzu ka ba shi riga ce kwance karɓa zai yi sa wurin shi. To wannan
Haɗa gudu da susar mazaunai.
Eh, yana yiwuwa ko kai ba daɗi ne.
Misali, wannan tafiyar tana kama da kusan hakan, haɗa gudu da susar mazaunai ɗin. In aka dubi yadda daga baya masu riƙe da madafan iko kan kwana cikin nadama na cewar akwai wasu abubuwa da suka so su yi zamanin da ludayinsu yake kan ɗau, amma ba su yi ɗin ba.
Ba su yi ba.
Lokacin kuma nadama za ta yi setting in, za ta shigo, ko mutum baya da zai To, gujewa irin wannan abin, nadamar
Kuma nadamar da ba ta da amfani. da ba ta da amfani.
Da ba ta da amfani, shine mai da hankali da tunani da lokaci da dukkanin wata gajiya wajen yin abin da ya dace a san da ya dace. Wani lokacin mu da muke kallo daga gefe, tana iya yiwuwa cewar mu kuskure a fahimtar cewar wane ne ya so ya yi abin ƙwarai, amma wasu abubuwa suka sa ya shagale, ya shagaltu ga biyar da muhimman abubuwan da suka rataya a wuyayensa saboda irin wannan rudu na siyasa, mu kuma yi masa hukunci da alƙalancin cewar bai taɓuka abin ƙwarai ba. Tana iya yiwuwa haka?
Eh, wato abin da yake faruwa shi, a duk wani alkali da yake duniya, babu wanda ya kai tarihi adalci. Akwai abin da ake kira judgment of history. Duk abin da kai, ko khairan ko shara.
The Fidelity.